Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Aisha Shehu Kabara. Bisa yardar Allah, mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Shirin na yau ya ƙunshi.
Wannan mata ce aka kama ta, ta sa yara sun kawo wasu tinkiya cikin kasuwa, ta ce wai ta ce.
Abincin amarya gaskiya ba shi da daɗi akan na uwar gida.
Da ƙorafe-ƙorafe yawa a kan shi, yana tara mutane ana sai da miyagun ƙwayoyi a gurin, da wiwin shi ta kai mudu 1.
Ba su kaɗai ba ne, akwai wasu ƙarin rahotanni ciki har da dausayin ma'aurata. Ku dakace mu. Shirin na Baba Suda na wannan rana, Aliyu Wali ne zai buɗe shi, amma da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira ga iyaye da sa ido wajen kai da komowar 'ya'yansu don gudun shiga hannun ɓata gari. Mai martaba sarkin ya yi wannan kiran ne a yayin da ake karanta masa wani rahoto daga dagacin Kawaji akan yunkurin wasu mutane da nufin sace wata yarinya. Dokar ƙananan shari'u a kotunan jihar Kano wato Montido ta tsallake karatu na biyu a majalisar dokokin jihar Kano. Ƙudurin wanda shugaban masu rinjaye na majalisar Alhaji Labaran Abdul Madari ya karanto a zaman majalisar na Talatar nan ya ce doka ce mai mahimmanci wadda za ta taimaka wa ƙananan shari'u a kotuna domin magance tarin shari'u a gaban alƙalai. Ɗan galadimar Ringim Alhaji Usman Hassan Mahmud a yayin gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gudana a unguwar Ɗorayi yankin Ciranci Gabas ya ce babu wani farin ciki da al'ummar musulmai za su yi a duniyar nan face samun soyayya shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga sashin labarai, Aliyu Wali.
Sannu sarkin aiki. Da haka ne kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya yi duba kan yadda wani jami'in soja ya nemi taimakon jami'an rundunar bijilanti bisa wani cuta da aka yi masa, daga bakin jakadiyar Suda Hafsat Sa'id Umar.
Za mu fara da saƙon Abdullahi ɗan Hassan inda yake cewa kai jama'a, sojan ma sai an damfare shi, shi kuwa Garzali Gaza Darmanawa cewa yake soja ai yanzu babu maganin bindiga, Allah ya kiyaye. Soja sai a dinga kulawa. Sako daga Kariba Ahmad Yunusa. Garba Aliyu ƙofar Arewa cewa yake kai duniya, Allah ya raba mu da masu damfara. Ku rasa wanda za ku damfara sai soja, Allah ya kyauta, in ji Zainab Ibrahim na Magaji. Mu ji tsoron Allah, idan ba mu taimaka wa soja ba, ba ma cuce shi ba. Sako daga Abdullahi Shaibu. Ita kuwa Hafsat Kura cewa take ya kamata su biya mai wankin hula. Sojan ma ba a ƙyale shi ba, ina ga al'umma. Sako daga Zara Baby Love Sharaɗa. Mai wankin hula Allah ya kyauta gaba. Wannan saƙon Ashir na Muhammad Wudil ne. Shi kuwa Habibu Tela cewa yake masu damfara a canza sana'a, fiya fiya ba zai ƙyale ku ba. Turka shi, kai ma ka shigo hannu kenan soja, in ji Sadiya Ibrahim Sa'id.
An gaida Hafsatu. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne kan bambancin da ke tsakanin tuwon amarya da na uwar gida, domin kuwa wani hasashe da aka yi kan shugaban dukkan abinci wato tuwo ya yi nuni da cewar tuwon uwar gida daban yake da na amarya, domin kuwa tun daga talge ake bambancewa kafin a zo ga shi kansa da huwar tuwon. A zamanin da akan yi tuwo a kwashe kwanaki ba tare da ya lalace ba, saɓanin na yanzu. Da akasarin tuwo idan ya kwana yake narkewa, saboda shi ma zamanin ya biyo ta kansa. Ga dai dattijuwa irin ta dauri Hajiya Maryam Alhaji Musa a zantawar da jakadiyar Suda Firdausu Usman Wakili.
Inda ake yin tuwo a da, idan ka samu dawa ka za ka kai a surfa maka, a wanke ta, a rufe ta, ta dan sha a kai a niƙo. Ka zo ka tankaɗe garin ka, ka ɗora tukunyarka, in ta tafasa sai a dama talgen nan, sai a ruɗa shi. Ba da huwa tuwo ne irin nan yanzu ba, za a bar shi ya dahu sosai. In ya dahu sosai za a dinga ɗan motsa shi a hankali a hankali. In ka tabbatar ya dahu za ka ga ina yauƙi, in ka ɗaga muciya. Sai mun gare ruɗan mu ya dahu tukunna, sannan sai ka zo ka zuba garin ka a cikin ruɗan nan in ya dahu, kamar da tukunya ka rufe shi. Sai ya jima ina ta dahuwa da garin nan a ciki. Ka tabbata ka ga tukun saman garin nan ya yi jawo, kafin ka tuƙa da aka rage wani ruwa ko zai maka tauri, ka kara shi a jikin murhu. In ya yi tauri ka kuma ka ɗauko tafashen ruwan naka sai ka ƙara a kai ka tuƙa kamar ka rufe sai ya sulala sai a kwashe.
To ko a yanzu ya abin yake a ɓangaren ingancin tuwon ya kwana har ya zuwa ɗumame lafiya lau ba matsala? Wani mai cin tuwon gida yanzu ya yi jawabi.
Ya ni ba wani ce bambance kan uwar gida da amarya ba, amma wani lokacin zaka ji garin je ka ba irin kwara mai ruwa aka tsaye shi kenan, ka je shi da ka gutsara zai wargatse a hannunka, babu wani danko ba komai, bare kuma a iya fara. A gare za ka yi rabin rariya saboda ruwa.
To masu sauraro, yau fa kunnuwa ne za su yi alƙalanci akan wacce ta fi iya tuwon a tsakanin uwar gida da amarya, farawa da sabon hannu, wato tuwon amarya.
Sunana Laritu Mustapha. To tuwon mu na yanzu gari ne za a auno maka shi. Haka auno za ka tankaɗe, ka ɗora ruwanka ya tafasa, za ka yi ruɗe. In ka yi ruɗanka ya dahu sai ka tuƙa. In ka tuƙa ya dahu shi ma sai ka kwashe. Kin ga shi kenan ka gama tuwo.
Shikenan?
Tuwo ya gama.
Kun ji fa yadda amarya take nata tuwon kai tsaye, bari mu je ga ɓangaren uwar gida ran gida, mu ji ita kuma ya take nata tuwon.
Sunana Ummi Musa Abdullahi, ana kira na Ummun Kano. Idan aka niƙo min masara ta, sai na tankaɗe ta da kyau. In na tankaɗe ta zan ɗora ruwa na tafasasshe, sai na bari ya tafasa tukunna, sai na zo na yi ruɗe na, sai in zuba a cikin ruwa na in yi a cikin ruɗa sosai ya dahu. Idan kin yi shi tsululu to zai zube miki ne in kin rufe shi. Ki yi shi da kauri yadda zai dahu sosai. In kika rufe shi zai ta dahuwa ya ta dahuwa, ki ɗan ɗau lokaci. Wani yana zuba gari da yawa, wani kuma yana zuba kaɗan. Mu yanzu idan muka zuba gari da yawa ba za mu iya tuƙa shi sosai ba. Mu gyara bakin tukunya, mu gyara tuwon mu dai sai mu rufe shi. A haka sai mu ɗan ja wuta baya, sai mu bar iya garwashi, sai yayi yayi yayi.
Su ma wasu almajirai da ke shiga gidaje domin yin bara sun bayyana nasu ra'ayin akan shin na amarya ne ko na uwar gidan.
Tuwon uwar gidan ya fi daɗi, a yanzu ruwa ma haka.
Magi ta fi ta iya sawa ko kuma da ruwa tuwon ma ta fi amarya iyawa?
Ai ta fi ta komai ma. Abincin amarya gaskiya ba shi da daɗi akan na uwar gida. Ta fita da tuƙa tuwo normal ya ita kuma amarya ba ta tsaya da tuƙa shi ya tuƙa normal ba, saboda za a ɗan samu irin ɗan ƙwararrun nan haka na gari.
To kun ji. To labarin na bambancin tuwon uwar gida da amarya na daga cikin labaran da muka wallafa a shafinmu na Facebook da Lafiyan Kano, inda a can ma aka tafka muhawara da kada Buhari Isa ya leƙa shafin.
To za mu fara da saƙon Abubakar Baban Rabi Sarina, inda yake cewa tuwon uwar gida ya fi na amarya daɗi saboda ita ta daɗe tana yi, yayin da Sumayya Abdallah Abdul ta bayyana nata ra'ayin da cewa to tuwon amarya sai dai a ci da haƙuri kawai, amma tuwon uwar gida shine ƙarshe kan daɗi. Yayin da Sani bin Dauda Baturiya daga jihar Yobe yake cewa gaskiya shi kan ba zai iya bambanta tsakanin tuwon amarya da na uwar gida ba ta ɓangaren ɗanɗano. Gaskiya ba a canza wa tuwo suna, amma dai tuwon uwar gida zai fi na amarya kyau da kuma daɗi. Saƙon ya fito ne daga Rusnan Rabi'u. Yayin da Hamida Buhari Muhammad a nata ra'ayin ta bayyana cewa kowa ya san bambancin tsohon hannu ai ya fita daban, ba za a haɗa da sabon hannu ba. Shi kuwa Suleiman Ashir Kasim As-Salafi cewa yake wato bambancin sa a fili yake kamar ɗan firamare ne da ɗan jami'a tsakanin tuwon amarya da na uwar gida. Batu na gaskiya tuwon amarya ya fi na uwar gida daɗi, ita amarya ana mararinta, kawo ko me tace tana buƙata na kayan cefane da gudu ango zai kawo mata. Sako daga Gamba Al'amin karamar hukumar Bebeji. Ahmadu Sitta Gundunga daga jihar Sokoto kuwa cewa yake tuwon amarya ai babu haɗi ya fi na uwar gida daɗi. Za mu karkare da saƙon Nafisat Usman Datti inda take cewa bambancin guda biyu ne, na uwar gida an saba ci, na amarya kuwa wataƙil ranar za a fara ci.
Sannan Uncle Buhari. Kuma dai wannan labari shine matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku bayyana ra'ayoyinku a taƙaice akan lambar waya 08091144995. Muna da ku. Can kuwa daga ofishin ƙungiyar Vigilante na yankin unguwa uku 'yan awaki, nasarar kama wani matashi aka yi ɗan unguwar Walawai wanda aka yi zargi da siyar da tabar wiwi a kusa da wata tsangaya da ake karantar da kadimi zancen Allah. Al'ummar unguwar dai sun fara yin nasiha ne ga matashin Adamu Yakubu kan ya kauce wa sana'ar tasa ta siyar da wiwi, wanda ya kunnen uwar shegu ya ƙi ji, ga dai shi matashin da bakinsa.
Adamu Yakubu, anguwa ku nake wiwi nake siyarwa a ɓangaren Malo layin Almi Shago.
Adamu Abubakar Fiya-Fiya, kasancewar shi ne kwamandan ƙungiyar sintirin ta yankin 'yan awaki, ya yi wa jakadan Suda Abba Ibrahim Lafazi ƙarin haske.
Wannan yaro da ƙorafe-ƙorafe yawa a kan shi, yana tara mutane ana sai da miyagun ƙwayoyi a gurin. Yan bijilanti na anguwar sun kama shi, sun je sun ja mishi kunne, bai daina ba. Shine muka shigo, Allah ya taimake mu muka cafke shi da wiwin shi ta kai mudu 1. Za mu kai shi police station ɗin 'yan sanda, kuma za mu bi shi har kotu, kuma ba za mu taɓa sassautawa duk wani mai sai da miyagun ƙwayoyi ba ko ɗan daba.
Allah ya shirya. To da jin wannan dai kun san cewar magana ce da ta shafi dabbobi, kama daga kan tinkiya, akuya da kuma rago. Domin kuwa anan wata dattijuwa ce mai kimanin shekaru 70 wadda aka zarge ta da sata wata ƙosasshiyar tinkiya a unguwar Mai Kalwa da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, bayan da ta bayar da kwangila ga wasu almajirai su kama mata tinkiyar har ma ta biya su kuɗi. Ikon Allah, kun ji fasatar tinkiya har kwangila ake bayarwa. To bayan dai sun kammala kwangilar kama mata tinkiyar ne, dubin dattijuwar ta cika cif aka kama ta, wanda kuma bayan an ankara da abin da take da niyyar yi ne ta kama da nadannan waya a matsayin bata san komai ba. Kamar yadda mai unguwar Mai Kalwa ya ce dawo jakadar Suda Nasir Khalid Abubakar.
Sunana Basir Dayar Yakubu, mai unguwar Mai Kalwa Gabas, wanda aka sani da mai unguwa na Amira. Wannan mata ce aka kama ta, ta sa yara sun kawo wasu tinkiya nan bakin ƴan lemu cikin kasuwa. Ta ce wai ta ce take nema, ta sa yara suka ɗauko ta irin masu yawo neman bola a kura. Sun tsallaka mata ya ci titi, ta ɗauki ₦100 ta basu. Su kuma ganin wannan ₦100 da ta basu ba su cancanta a basu wannan kuɗin ba, saboda abin ta ga mata bai kamata a ce ta ɗauki wannan ₦100 ta basu ba. Ta ce da ɗaukowa ta yi kuma ga unguwa ta rufa mata asiri, ba ta so ƴaƴanta su sani. Na ce ni ba zan haƙura ba, ina ka rubuta takarda ka tura ta kotu.
To ita ma dai dattijuwar da aka kama ɗin da zargin satar ƙoshasshiyar tinkiyar mai kimanin shekaru 70 ta magantu bayan da ta je hannu, wanda ta ce ƙaddara ce ta sa ta aikata hakan, sai dai mai sauraro ka yi haƙuri, saboda ba za mu samu damar sanya maka muryar dattijuwar ba saboda tana halin tashin hankali. Daga ƙarshe dai an miƙa dattijuwar hannun jami'an tsaro na 'yan sanda, kuma idan hali ya yi za ku ji mu da ɓangaren na 'yan sanda don jin matsayin rundunar akan dattijuwar. Allah ya shirya ya kuma tsare mana imaninmu baki ɗaya, amin. Wanda da haka ne kuma za mu je ga fanninmu na dausayin ma'aurata na sada ku da Sayyada Hadiza Balanti ce ɗiyar 'yan gurasa domin jin da me take tafe.
Kame kai. Kamun kai ba sai kawai a cikin gida ba, har ma a cikin ayari da taron matan biki, domin wasu matan idan ana biki sai ƙofar gida ta zube musu kamar cikin gida, su yi ta yawo babu lullubi a waje. Allah ya tsare kuma ya shirya. Shin aure zai mutu lokacin amarci? Wata mace tana ba da hikaya cewa ita mace ce mai son ado da hada-hadar gidan biki. Gani kuma mata aure, mijina mai kula da addini ne sosai. Sau da yawa yakan mana nasihar cewa kar na dinga sakin jiki a ko'ina. Amma ina, ni kuma ina sha'awar ado da nuna kyau a wurin taro, har nakan taka rawa in ana biki, domin nakan ji daɗi idan mata 'yan uwana suna yaba kyau na da kwalliyata. Abin da za mu kawo muku kenan a wannan mako, idan Allah ya kai mu makon gobe za mu ɗora daga inda muka kwana a yau. Sunana Hadiza Balanti ce ɗiyan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari malama, Allah kuma ya bada ikon sauke alƙawarin da aka ɗauka, ya sa waɗanda ake yi domin su suna ji suna amfana. Da haka ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya ɗiga aya. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Firdausu Usman Wakili, Zambil Ibrahim ya kasa Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, suke sanya idanu wajen ganin shirin ya zo gare ku. Hassan Mamuda Ya'u shi ne ya tace shirin tsaf-tsaf ya zo gare ku masu sauraro. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta amfana, Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka, Allah ka ji ɗan iyayenmu, waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.